Cikin buwayar ma'aiki da ta wanzu ba don faɗi ba, na faɗa da hasken taraki da ido ba zai kai gurin ba. Allah tsaya mun na ɗauka bayan kai ba zan san da mai mun ba. Kai dan haƙiƙar ma'aiki makurar salatan ƙurewa, adadin da ba a gamawa, wannan da baya tsayawa. Daga jijiyar nan ta haske a cikin ta ba mai ta cewa, Allahu ƙara kaninka da yawan da bai fara sauka ba. Gaba dai gaban duk iyaka, birnin zuwan masu bauta, gaba dai gadarar ma'aika, mai duniya mai gina ta, gaba dai arikus sajaya, rigar da ba mai sakata, gaba dai imamul bariya, darajar da ba mai zuwanta, gaba dai karimul adaya, hular da ba mai gwadata, gaba dai wadatar wadata, taskar da ba a kureta, gaba dai buruzul guyubi, macikar ta kafin zuwanta, gaba dai siraɗil wujudi, ƙarshen iyakar nagarta, labbaika khairul anami, labbaika ainin na'imi, labbaika sirrin salami, labbaika mahi salami, labbaika fawqal maqami, labbaika nurin tamami, labbaika Fathul kalami, labbaika kaful kirami, annabi banda kai ban ga kowa ba. Maulal waraka ya tilkuswa, maula ya bani ba kai ne, wallahi ni ban iya ba, kuma bani sirrin faɗarka da abin da ba zan gaza ba. Duk masu jina su ɗauka daga gunka ba ni na ce ba, aike ni dan arzikinka na isar da saƙon da ban kai ba. Lamunin nan na haske da ya kama manyan zukata, na faɗa da harshen aminci ka saka ni sawun zarata, kuma girgiza mai kiraza har yunƙurin masu bauta. Maula ya kowa ya ji ni ya riƙe ka bani ba ba su ba. Maulal waraka ya tilkusuwa. Kuka nake yi ma'aiki na kasa ma ambatarka, matsayin ka wane halitta, wallahi ba mai saninka, da abin da ke arzika ni wasu wai su naima iyaka, to so nake yi su ji ni su sani ba za ka yi iyaka ba. Maulal waraka ya tilkusuwa. Ya dace layin yarje na faɗa da hasken faɗinka, ya laƙalaƙin lafazi buɗe na ji sirrikan na ta sauka, ya fati wani fatai bani matsayinka baya barinka, ya mai aminci amince mun na faɗa da harshen da ba nau ba. Ba masu ilimi ba ko ilimin bai san iyakar ma'aiki ba. Faɗa wa dukkan halitta ga shela koko sanarwa, wallahi girman ma'aiki tuni ya fi ƙarfin gwadawa. Tare dukkanin halitta ka haɗe da komai da kowa, hanyar wucewar ma'aiki wallahi ta fi mu ba shi ba. Maulal waraka ya talkwasuwa. Kai mai kira nai da bawa, yaushe ka sanya yi bauta, mai buɗe nurul ilahi matsira ta farkon nagarta. Ka tuna fa'inil haƙiƙa shine kaɗai mai saninta, yaushe ta yaya ta ƙaƙa a ina sani bai ji wannan ba. Maulal waraka ya talkusuwa. Shine na farkon halitta, haka ne a manyan takardu, Allah ya kage shi dan shi, hasken yana she ya sadu. Tun ba shiru babu zance, ba mai faɗi babu shaidu, kuma ba jiki babu ruhi, nisi ɗan adam mai kake duba. Maulal waraka ya tilkusuwa. Wani lokaci sai buwayi ya halicci manyan hijabai, a cikinsu ne ya yi ta bauta, ya yi shekaru sun fi dubbai. Ya Kira hijabi na farko a ciki ya zauna ma'aiki. Subhana rabbiyal a'la ya faɗe ta tun babu baki. Har shekara 12,000 kudura tana ƙara doki. Sarki ga sarkin sarakai, girman ka ba dai kwatance ba. Sannan hijabi na azuma a cikin sama ya yi bauta. Shekara 11,000 Allahu dai ya kaɗaita. Subhana alimu sirri wa akfa yana yin faɗinta. Sarki ga mai gane ɓuya da abin da bai zo a fili ba. Sannan hijabi na minna ya ɗayanta girman buwayi. Har shekara 10,000 a cikinsa bauta yake yi. Subhana rafi'ul a'la haskensa cewa yake yi. Sarki ga ƙarshen kurewa na saman da bai zo a sammai ba. Sannan hijabi na rahama Mahamudu dai bai gushe ba. Shekara 9,000 ya zauna a cikinsa bai bar faɗi ba. Subhana rabbul rahimi, ku tuna fa ba ɗan adam ba. Sarki ga mai ƙagajin kai ya ji kan halittinsa ba wai ba. Sannan hijabin sa'ada a cikinsa sai ya yi ta cewa subhana man huwa da'im la yazalu baya gushewa. Har shekara 8,000 yana ta yi ba tsayawa. Ƙarshen iyakar buwaya ta tike ga Allah abin duba. Kama hijabin karama shekara 7,000 yayi. Subhana alimul hakimi furcinsa ne a yi faɗi yayi. Sannan hijabin manzila shekara 6,000 ce yayi. Subhana zal mulkil a'la yana ta yi bai taƙaita ba. A cikin hijabin hidaya lafazin ya canza da cewa subhana rabbul arshil azimu baya tsayawa. Har shekaru kamsa alau haskensa baya dishewa. Darajarsa na ƙara tashi da abin da ba mai tikewa ba. A cikin hijabin nubuwa shi dai yake tsarkakewa. Tsawon shekara 4,000 haka dai yana girmamawa. In ya fitar da tasbihin wa bihamdihi zai haɗawa. Sarki ga sarkin sarauta tun sanda bai bashi suna ba. Sannan hijabin rufi'a shi ma hakan ta kasance. Tsawon shekara 3,000 yana ciki ya kaɗaice. Subhana zal mulkil quddus mutuna fatun babu zance. Mahmudu cewa yake yi ba wai da harshen mutane ba. Sannan hijabi na da'a ya shige da hasken faɗinsa. Subhana qadimul azli ya faɗa cikin martabarsa. Tsawon shekara 2,000 Allahu na ambatarsa. Sai shi da shi babu kowa, lamarin gaba da yi kwatance ba. Sai kuma hijabin shafa'a shekara 1,000 cir yana yi. Subhana malikil ma'abud maula ya cewa yake yi. Mulki da bauta da iko suna ga Allah buwayi. Lallai huwal abdu haqqan, sauran ba zai zo a zance ba. Maulal waraka ya tilkusuwa. Daga nan buruzul kuruji ta fito cikin bayyanarsa. Allah ya kago tufafai ya rufe shi don martabarsa. Riga ta yarda da kambin shirya su zo ka'idarsa. Sannan mayafin kwarjini ya shige shi Allah yana duba. Ba masu ilimi ba ko ilimin bai san iyakar ma'aiki ba. Haka ma tufafin marifa Allah ya yi wa ma'aiki. Ga janjamin soyayya San wanda ba kai ba. Maulal waraka ya talkusuwa. Mutawa siffar mutane duka mun sani annabin ne, amma dukan annabawa furcinsu dai shugaban ne. Da zai fito sun tsaya cak, daga nan kwasu masu bi ne, sa'aje su dafa su bi shi, na yarda tun ban karanta ba. Maulal waraka ya tilkusuwa. Shi mursalin kauni kaf ne, lil alamina nazira. Alam mutum har da aljan da mala'iku duka jera. Dabba da yanayi da kwari da tsakonkwami duk mutara. Bishiyu da ƙasai da sammai da abin ciki mi ta yin duba. Ba masu ilimi ba ko ilimin bai san iyakar ma'aiki ba. Wauta ta gare ga wanda ce zai auna girman sa maulana. In ka kafe shi mutum ne tamkar mutane irinka. A gurin su dabba da aljan da mala'iku ya saninka. Tsirrai kake so su barka balle ruwa mara iyaka. Asalin ka kai ma ruwan ne da ƙasa akan kanka ba shi ba. Yanayi duhuwar da haske manzan su dai shugaban ne. Iska da motsi da ruhi a gurin su suma hakan ne. Kowa kuma mai gaskiya ne, kai shugaba na saɗin ne. A cikin muwa za a barwa, wa zai bari ban ga wannan ba. In kai kana yin salati, ka haɗa da neman abinci. Ka tsaya ka huta ka kwanta, wasu na ta yi ba su barci. Ba sa alaƙa da komai, in ban da shi mai karamci. In dai da wannan ƙauna, ka faɗi tun ba a motsi ba. Mai ɗungurin mu koma, Allahu shi ma yana yi. Bayan kawai ma ba duba, ya biya dukan wanda zai yi. In kai guda yayi goma, a gare ka ninki yake yi. Hasken tsiran annabin nan, Bar daina nan baka bashi, ranar biya ka ya hauka. Abu takka ɗauka ka auna, a cikin yawan ba iyaka. Fara da numfashinka da kake ta shaƙa da kanka, ramar ma'aiki ta baka, ka yarda ko ka ki ba wai ba. Irga shi tun haihuwarka, izuwanka yau.